الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda bisa ikonsa da hikimarsa ya sake kaddarta kasancewa mu cikin wannan masallaci a wannan lokaci don ci gaba da karatu da muke cikin littafin Risala akan matsaloli da suke da alaka da gado, wadda a wancan satin, idan ba manta ba, mun karanta matsaloli da suke da alaka da nau'o'i guda biyu na cikin gado. Na farko ya mana bayani kaɗan daga cikin dangogin waɗanda ba su gado, ‘yan uwa ne amma ba za su yi gado ba, wanda muka ce ake kiransu zawul arham. Domin idan ba manta ba, a darussa da muka yi na farko mun raba ‘yan uwa zuwa kashi uku. Akwai asaba, wanda muka ce su ne wadda imma su cinye dukiya, idan mutum ya kaɗaita in asibi ne zai cinye dukiya, ko kuma ya ci abin da ya rage bayan an yi rabo idan masu rabo sun ɗauki rabonsu, ko kuma idan babu abin da ya rage sai ya haƙura. Mun ba da misalce-misalce masu yawa a ciki. Misali kamar ɗa asibi ne, yana iya cinye dukiya in ya zo shi kaɗai. Idan kuma akwai ‘yan uwa, kamar misali akwai uba, akwai mahaifiya, akwai mata. Kun ga nan uba yana da sudusi, uwa tana da sudusi, mata kuma tana da sumuni. Za a raba dukiya gida 24, a ba wa uba huɗu, a ba wa uwa huɗu, a ba mata uku, ya zama 13. Sauran ɗayan 11 kai, sauran 13 sai shi ɗa ya zo ya ɗauka. Kun ga ya ɗauki abin da ya rage kenan. Akwai kuma wanda za su iya zuwa asibai ne, in an raba babu abin da zai rage sai su haƙura. Mun dai wannan misalce misalce. Akwai kuma wanda suke ma'abota farilla, inda muka ambaci farilla har guda shida. Akwai nisfi, akwai rubu'i, akwai sumuni, akwai sulusani, akwai sulusi, akwai kuma sudusi. Kowanne kuma mun ambaci waɗanda suke ƙarƙashin wannan. Kun ga wannan ana kiransu ma'abota farilla. Akwai waɗanda kuma muka ce su zawul arham, su ne ba su cikin asibai, ba su ciki kuma ainihin wato masu farilla, ma'ana waɗanda ba su da gado. To sai malam ya fara nuna mana wasu daga cikinsu, ya ce a cikinsu kamar ‘ya'yan ‘yan uwa mata, ‘ya'yan ‘yan uwa mata, yarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma kanwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ‘ya'yanta ba za su gaje ka ba. Haka kuma ‘yar uwanka da kuke uba ɗaya, imma ya ko kanwa, kaga ita za ta gaje ka, amma ‘ya'yanta ba za su yi gado ba. ‘Yar uwanka wadda kuke uwa ɗaya, ya ce ko kanwa, ita kaga za ta gaje ka, amma ‘ya'yanta ba za su yi gado ba. Kaga su sun zama me? Zawul arham. Saɓanin ‘yan uwa maza, ‘yan uwan shakikai suna gado idan dalili ya kama, ‘ya'yansu ma na gado. Haka kuma ‘yan uwa li'abbai na gado, haka kuma ‘ya'yansu su ma suna gado. Amma ‘yan uwa li'ummai maza ko mata, su za su yi gado, amma ‘ya'yansu ba su gado. To sai malam ya fara mana da cewa ‘ya'yan ‘yan uwa kowane yanayi suka kasance, ma'ana shakikai ne ko li'abbai ko li'ummai, in dai mata ne, ‘ya'yansu ba su gado. Haka kuma ‘ya'yan ‘ya'ya mata, ‘yarka ta mace za ta gaje ka, amma ‘ya'yanta ba za su gaje ka ba. Ɗanka namiji zai gaje ka, ɗansa zai gaje ka, ‘yarsa ma za ta iya me? Za ta gaje ka. Ina ne muna fahimtar wannan. Amma ‘ya'ya mata, ‘ya'yansu ba su gado. Haka kuma ‘ya'yan ‘yan uwa mata, ɗan uwanka namiji, shakiki ne ko li'abbi ko kuma li'ummi, ‘ya'yansu mata ba za su gado ba. Amma ‘ya'yansu maza fa na shakiki ko li'abbi suna gado. Wannan duk muna kiransu me? Wanda ba su gado su ne me? Zawul arham.
'Ya'yan baffanka mata ba za su yi gado ba, amma 'ya'yan baffanka maza fa za su yi gado. Hakan nan kuma kaka uban uwa shi ma ba zai gado ba, amma uban uba fa zai gado. Hakan nan kuma baffanka amma li ummin mahaifinka, baffanka amma li ummi ga mahaifinka, ma'ana wanda suke uwa ɗaya da mahaifinka, shi ma ba zai gado ba. Amma baffanka da yake shakikin babanka ko kuma li'abin babanka zai iya gado, ‘ya'yansa ma kuma za su yi gado. Mun fahimci wannan ko? Wannan su ne abubuwa da muka karanta. To bayan ya kawo mana wayannan, sai ya kawo mana kuma mutane guda biyu wayanda su kuma muka ce mawani'ul miras ne ya shafe su. Su kuma ka'ida ce ta hana su gado. Akwai bawa, bawa baya gado. Haka wanda yake da ragowar fansa, kamar mukatabi, kamar mudabbari, kamar wanda aka yanke shashinsa, kamar wanda aka kuma sanya ajali ga 'yancinsa. Wannan duk mun yi bayanin sa a wancan sati. Sannan kuma mun yi bayanin cewa musulmi ba zai gaji wanda ba musulmi ba, haka kuma wanda ba musulmi ba ba zai gaji musulmi ba. Har na yi tsokaci a gurin, na ce to a zaman mu na ɗalibai, idan matsala ta danganci akwai irin wannan a cikin magada, akwai wanda ba musulmai ba, to su je kotu a raba ya fi maslaha, saboda ita tana da hurumin ta yi rabo, kuma tana da ka'idodi da take bi. Amma idan a gefe kai in rikici ya tashi, in ka je ba za ka iya kare kanka ba. Mun fahimci wannan? Sannan bayan ya kawo wa'annan guda biyu, sai sake cewa kuma ɗan ɗan uwa li ummi baya gado. Hakan nan kaka wanda ya ambace shi a baya, uban uwa baya gado. Haka kuwa uwar uban uwa shi ma ba zai gado ba. Hakan nan, to wannan da shine abin da muka karanta a wancan sati. Wannan duk hajabul isqat ne da kuma me? Da kuma nau'i na mawani'ul miras. To karatun da za mu tashi yau kuma zai mana bayani akan hajabul naql, wannan hajabul isqati kai. Wancan zawul arham da kuma mawani'ul miras. Wanda za mu shiga yau kuma zai ɗaura akan hajabul isqati wanda muke a baya. Yace, wala tarisu ummu abil abi, uwar uban uba ba za ta yi gado ba. Uwar uban uba, uba na gado ko? Uwar uba ma na gado. Idan wa? Idan babu uba, babu uwa. Uban uba yana gado. Uwar uban uba ma za ta yi gado idan har ba uwar uba, sannan babu uba, babu uban uban, za ta iya yin gado. Mun fahimci wannan? To yau sai kasance ga uban uba na nan, ga uwar uban uba ɗin kuma tana nan. Yanzu ɗanta ya sare ta daga gado. Matsaloli biyu ne a dunkule a nan. Domin idan muka ga, za mu ga cewa ya ce, wala tarisu ummu abil abi, sai ce ma'a waladiha abil mayyiti. Ko? Ma'a waladiha abil mayyiti. Yanzu matsaloli biyu ne nan. Uban uban hukuncin sa na nan. Sannan uban mamaci hukuncin sa na nan. Ko kuma ya yi ilakin kaka da sunan uba sai ya ɗauka. Amma mun fi tafiya akan abu biyu ne a haɗe a guri. Uwar uban uba ba za ta yi gado ba idan ɗanta na nan. Waye ɗan nata? Uban uba kenan. A'a, uban uban mamaci. Yanzu mutum ya rasu ne. Baba, dama mun ce wal jaddu wa in ala. Ko ba ka kuka ce ba? Kaka ko da ya ɗaukaka. Ko da ke akwai inda za mu zo mu samu cewa ba a gadar da fiye da biyu ne. To amma dai mu yanzu muna tafiya wa in ala ɗin ne. Yanzu ya mutu. Dama babu maganar ‘ya'yansa muke magana. Sai in ubansa na nan, uban ne zai gaje shi. Yanzu ubansa baya nan, uban ubansa na nan. Ba kakansa na nan ba? Kakansa zai gaje shi. To sai yau aka wayi gari kakan nashi ma baya nan, amma kakan babansa na nan. Kakan?
Uba baya nan,
Yawwa, kakan uba kuma na nan, wa in ala kenan ai. Sai ya yi gado. To yanzu sai shi kakan uban ya kasance yana nan, shi ma uwarsa na nan. To shi ne ce, to idan har wannan uban uban yana nan, wala jihadin kenan. To yanzu ita ba za ta yi gado ba. Haka kuma abil mayyiti, idan uban mamashin yana nan, nan ma uwar uban uba ba za ta yi gado ba. Ina da mun ɗauki wannan fassarar zai fi mana sauƙi akan mu ɗauke shi akan cewa ma'a waladiha tare da ɗanta, ɗantan nan kuma ya riga ya zama kakan uban mamashi ne, sai a ce abil mayyiti. Mun fahimci bayani? Domin uban uba ne ai. Me matsayin uban uba? Ba kaka yake ba? Yau kaka yake. So idan ka ce idan uwarsa tana nan ba za ta yi gado tare da shi ba, kuma uban mamashi, yana da kaman kaka daban, uba kuma daban. To sai mu ɗauke shi a fiska biyu. Idan uban uba na nan, mahaifiyarsa ba za ta yi gado ba. Haka kuma idan uban mamashin ma na nan, ita kaka uwar uban uba ɗin ba za ta yi gado ba. Tunda dama shi uba ai yana hana babansa gado. Ina da fata mun fahimci wannan. To shine abin da shi malam yake nufi a gurin. Me ya shafe ta kenan a nan? Hajabul isqat. Sarayarwa. Yanzu ai kasancewan ɗanta na nan, kakan mamashin shi ya hana ta gado. Ko kuma kasancewan jikanta na nan, uban mamashin shi ya hana ta gado. Ashe da babu sufa, da za ta yi gado. Kaga na ashe ita tana da ɗan dama na yin gado idan har babu wa'annan. Wataƙila ta yi sauraro kenan. Mun fahimci wannan? Wala tarisu ikhwatul li ummi ma'al jaddi. Yan uwa li ummai, yan uwa da suke uwa ɗaya da mamashi, ba su gado idan kaka na nan. Mutum ne ya mutu, bai da 'ya'ya, mahaifinsa baya nan, amma kakansa na nan, uban ubansa. Sannan sai ga ƴan uwansa da suka haɗa uwa ɗaya kuma suna nan. Yanzu kakansa ya kore su daga gado. Ƴan uwansa li'ummai, kakansa ya kore su daga gado. Me ya shafi li'ummai nan?
Hajabul isqat.
Hajabul isqat. Mun fahimci wannan? Ma'al jaddi lil abi wala ma'al waladi wa waladihi. Hakan nan kuma idan ainihin wato ma'al waladi, idan ɗa na nan, nan ma ba za su yi gado ba, su li'ummai ne. Li'ummai ke magana. Idan mutum ya mutu sai aka ce maka ga 'ya'yansa na nan, akwai ɗansa na nan, sai kuma me, matansa na nan, sai kuma me, babansa na nan, sai kuma me, sai aka ce akwai ƴan uwansa da suke uwa ɗaya suna nan. Yanzu tun da ai ɗansa na nan, yanzu ba magana ƴan uwansa kuma. Baffanninsu ne, amma li'ummai kai ko da shi kai li'abbai ne, ai 'ya'ya na kore su. Amma yanzu muna matsala li'ummai. Ma kanu, duk yadda suka kasance, za a wa waladin, waladi kai, zakaran kana waladu aw unsa, shi ɗa ɗin nan namiji ne ko mace, ma'ana ƴa ma tana sare li'ummai daga gado. Idan ga ƴarka tana nan, ga ƴan uwanka li'ummai na nan, to ƴarka za ta hana su gado. Idan ɗanka babu, amma ɗan ɗanka na nan, nan ma zai hana ƴan uwanka li'ummai gado. Babu ɗan ɗanka, amma akwai ƴaƴan ɗanka mata, ko da ƴa ce guda ɗaya, ƴar ɗanka na nan, za ta sare li'ummai daga gado. Yanzu a nan me za mu iya fahimta kenan? Mutane nawa suke hana li'ummai gado? Na? A mutum ɗaya ba mu amsa. Mutum nawa ne za su hana li'ummai gado? To wani ya ɗan kara mana kaɗan. Na? Biyar ɗin ma bai shiga ba. Mutum shida ne. Mutum shida ne. Kullum na gaya mana mu dinga riƙe wannan abin. Ɗa, ɗan ɗa, 'Yar ɗa, uba, uban uba. Mutum shidan nan, in dai akwai ɗayansu, to ɗan uwa li'ummi ba zai gado ba.